Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a lamba 11843 ta tashar talabijin ta Nilesat da ake samu ta tauraron ɗan Adam. Masu sauraro, Saliya Zubairu ce take muku sallama a cikin shirinmu da ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sanda a Thailand sun kama wani yaro ɗan shekara 14 da ake zargi da buɗe wuta a wani kanti mai hada-hadar mutane a birnin Bangkok. A Najeriya ana ci gaba da aikin neman mutane da suka ɓace ko suka nutse bayan kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a ƙaramar hukumar Yawuri da ke jihar Kebbi.
Mun zuba jirage cikin ruwa, sannan kuma mun samu yagwage an ɗaura musu duwatsu wanda yake suna tukawa suna ji duk inda suka ji nauyi ya hukin, saboda haka za a nuta a shiga wannan wurin.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin sojin ƙasar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 bayan kisan da aka yi wa dakarun ƙasar 29 a yankin Tawa da ke kan iyaka da ƙasar Mali. To wasu daga cikin abubuwan da shirin ya kunsa kenan, amma yanzu ga Badariya Tijjani Kalarawi da labaran duniya.
'Yan sanda a Thailand sun kama yaro matashi ɗan shekara 14 da ake zargi da buɗe wuta a wani kanti mai hada-hadar mutane a birnin Bangkok. Akalla mutane uku ne suka mutu, wasu huɗu kuma sun ji rauni a rukunin shagunan masu hannu da shuni na Siam Paragon.
Ambulances had to battle with the notoriously congested rush hour traffic.
Wakilin BBC ya ce motocin ɗaukar marasa lafiya sun yi ta ƙoƙarin isa gurin domin kai marasa lafiya asibiti. Kasancewar lokaci ne na hada-hadar mutane a yankin, kuma fitaccen wuri ne da ke ɗaukar hankalin 'yan yawon buɗe ido da kuma baƙi 'yan ƙasashen waje. Rahotanni dai sun bayyana cewa maharin ɗalibin wata makaranta ne da ke kusa da wannan kanti, kuma kawo yanzu ba a san dalilin kai wannan hari ba. 'Yan sanda a India sun kai samame ofishin wato ofisoshi da gidajen 'yan jarida da ke aiki a kafar yada labarai ta intanet mai suna Newsleak. Jami'an tsaron dai sun ƙwace wayoyin salula da kwamfutar hannu, sannan kuma an tasa ƙeyar wasu daga cikin ma'aikatan wato zuwa ofishi domin yi musu tambayoyi.
Those raided included prominent Indian journalists, a stand-up comedian.
Wakilin BBC ya ce cikin waɗanda aka kama har da fitattun 'yan jaridar Indiya da kuma masu wasan barkwanci da masu zanen barkwanci da kuma masu fafutuka da ke wallafa makaloli a Newsleak. An kai kuma samaman ne saboda zargin kamfanin na karɓar kuɗaɗen tallafi ba bisa ƙa'ida ba daga ƙasar China, wanda ya ce zargi ne maras tushe bare makama. Ma'abota shafin dai sun ce zargin da ake wa Newsleak ɗin dai bita da ƙulli ne sakamakon yadda suka yi fice wajen sukar matakan gwamnati. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin ƙaruwar bala'in yunwa da waɗanda ke gujewa yaƙin da ake yi a ƙasar Sudan ke fama da shi. WFP wato WFP dai ya ce cikin kusan 'yan gudun hijira 300,000 waɗanda suka tsere makwabciyar Sudan ɗin wato Sudan ta Kudu watanni 5 da suka gabata suna fama da yunwa.
As civilians continue to cross the border into South Sudan from the north.
Wakilar BBC ta ce yayin da farar hula ke tsallaka iyakar ƙasar ta arewaci, iyalai na fada cikin wani bala'in bayan sun tserewa wani. Kashi 90 cikin 100 na shafe kwanaki ba tare da samun abin da za su ci ba. Shirin kuma ya kara da cewa ɗaya daga cikin yara biyar da mata masu juna biyu da masu shayarwa suna fama da rashin abinci mai gina jiki. A ƙarshe Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar sama da dala biliyan 120 domin tallafa waɗannan mutane. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Armenia ta maida wata yarjejeniya doka wadda aka cimma da kotun hukunta laifukan yaƙi ta duniya wato ICC. Wannan mataki dai ya fusata tsohuwar aminiyarta wato Rasha. Kotun ICC ɗin kuma ta samar da takardar kama shugaba Vladimir Putin na Rasha kan zargin laifukan yaƙi a Ukraine. Wannan mataki da Armenia ta ɗauka dai na wato na Wato na bata damar zai iya ba da damar cafke shugaba Putin idan har ya kai ziyara ƙasar. Sai dai kuma ƙasar ta baiwa Rasha tabbacin matakin da ta ɗauka yana da alaƙa da zargin laifukan yaƙi da Azerbaijan inda ta aikata a kansu, ba wai kan Rashawa ba. A ɓangare guda kuma, da yake mai da martani kan hakan, mai magana da yawan fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce shugaban Armenia ya tafka kuskure kuma wannan ba ɗabi'ar aminan ƙwarai ce ba. Akalla mutane 40 ne suka bata ko nutsewa a ruwa lokacin da kwale-kwalen da suke ciki ya yi hatsari a arewa maso yammacin Najeriya. Rashin kyawun yanayi da mamakon ruwan sama ne ya haddasa hatsarin jirgin a jiya Litinin a kogin Niger da ya ratsa jihar Kebbi. Ana yawan samun hatsarin jiragen ruwa a Najeriya, wanda ake dangantawa da rashin kyawun sufuri a wannan fannin da ɗaukar fasinja fiye da kima da kuma rashin gyara jiragen da sauransu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Badriyar Tijjani Kalarawi wadda ta karanto kuma ta fassara labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To da haka kuma agogo a Najeriya da jamhuriyar Nijar ke cewa wato ƙarfe 3 ne da kusan minti 18. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Ghana, inda ɗaruruwan mutane suka yi zanga-zanga inda suka nemi wato shugaban babban bankin ƙasar ya yi murabus. To madalla, a jamhuriyar Nijar hukumomin sojin ƙasar sun ayyana zama makoki na kwanaki 3 bayan kisan da aka yi wa dakarun ƙasar 29 a wani harin kwantar bauna da ake zargin mayaƙan ƙungiyar 'yan tawaye ta EIGS ne suka kai a yankin Tawa da ke kan iyaka da Mali. Mayaƙan 'yan tawaye sun zafafa hare-haren da suke kai wa yankin, inda a cikin watanni 2 sojoji fiye da 100 ne suka rasa rayukansu. Daga Maradi ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Wasu dakaru na musamman ne na rundunar Garde Nationale GNN da ke sintiri a Tabatol da ke arewacin jihar Tawa suka fuskanci harin kwanton bauna da ake kyautar zaton cewa mayaƙan ƙungiyar IS a babban Sahara ne suka kai masu. Da misalin ƙarfe 2 na ranar jiya Litinin ne rahotanni suka ambato cewa ana can ana ta mummunan ba ta kashi tsakanin mayaƙan na ƙungiyar IS a babban Sahara da kuma dakarun ƙasar ta Nijar. Karan battar da haifar da hasarar rayuka masu ɗumbin yawa a ɓangarorin biyu. Gwamnatin ƙasar ta Nijar a cikin wata sanarwar da ta fitar biyo bayan wannan arangama ta bayyana cewa tun daga ranar 26 ga watan da ya shuɗe zuwa 2 ga watan nan na Oktoba, dakarun ƙasar sun gudanar da wani aiki na sharar daji domin kakkaɓe 'yan ta'adda na ƙungiyar IS a babban Sahara da suka yi kaka gida akan iyakar ƙasar ta Nijar da Mali. Aikin, in ji sanarwar, ya ba da alfanu ganin yadda dakarun suka yi nasarar hallaka 'yan bindigar da dama tare da lalata kayayyakinsu na aiki. Sai dai in ji sanarwar, yayin da suke dawowa ne wani ɓangare na dakarun ya faɗa kwantan bauna da ɗaruruwan 'yan bindiga cikin motoci da kan babura suka masu a arewa maso yammacin Tabatol. Maharan sun yi amfani da ababen fashewa da motocin kuna bakin wake, lamarin da ya sanadiyar mutuwar dakarun ƙasa ta Nijar 29, wasu biyu kuma suka yi mummunan rauni. Ta hakan ne kuma, in ji sanarwar gwamnatin, gwamman 'yan bindiga sun bakunci lahira. An toya baburan su 15 tare kuma da kama kayayyakin aikin su masu ɗumbin yawa. In ji sanarwar, ta hanyar na'urorinsu na sadarwa ne aka gano cewa suna samun ban hannu daga waje. Wannan dai ita ce hasarar rayukan sojoji mafi girma da ƙasar ta yi tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara. Matsalar tsaro dai ita ce hujjar da sojojin suka bayar a sahun gaba wajen kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Har kan sojoji da farar hula daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi na daɗa ƙaruwa a ƙasar tun bayan hawan mulkin sojan. Ƙungiyoyin na masu tada ƙayar baya na neman kafa sansanoninsu ne a wannan yanki, abin da ke zama babban ƙalubale ga hukumar na Nijar, waɗanda suka ce za su yi dukkan ƙoƙarin da ya dace don hana aukuwar hakan tare da tabbatar da kwanciyar hankali da tsaron al'umma da dukiyoyinsu. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To idan muka koma Najeriya, mutum akalla fiye wato akalla 30 ne suka rasa rayukansu sanadin gobara ta tashi a wani wurin da ake tace man fetur ta haramtacciyar hanya a jihar Rivers. Rahotanni sun kuma ce gobarar ta raunata mutum 45. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Wasu sahihan bayanai da muka samu sun bayyana cewa ƙalla mutum 35 gobarar ta ƙona ƙurmus da kuma aka garzaya da wasu asibiti sakamakon fashewar wani abu da ya auku a wani wurin haƙo man fetur ba bisa ka'ida ba da ke a Iba a jihar Rivers da ke a yankin Niger Delta.
Kwamandan hukumar tsaro ta farin kaya a jihar Rivers, Basil Egobese, wanda ya shaida wa BBC a kun lamari, ya yi Allah wadai da ayyukan waɗannan mutane masu lalata bututun mai tare da gudanar da ayyukan matatun ba bisa ƙa'ida ba. A wata sanarwar da hukumar ta fitar, kwamandan Basil ya ce tun farko gobara ta tashi ne da daren Lahadi. Daga bincike na farko da suka yi ya nuna cewa gobarar ta faru sakamakon aza wata tukunyar tace ɗanyen man wacce take kusa da na'urori masu ɗaukar zafi. Sun kuma gano cewa mutumin da ke da ikon haramtacciyar matatar ya samu munanan raunuka, yayin da ɗansa da wata mata mai juna biyu gobarar ta yi ajalinsu. Shugaban karamar hukumar Emohua, Dr. Chidi Lord, ya shaida wa manema labarai cewa abin takaicin shine duk da yadda gwamnatin tarayya ta yi kira ga al'ummar yankin da ke da arzikin man fetur, amma kuma suna ci gaba da gudanar da ayyukan satar ɗanyen man. Bayanai sun tabbatar da cewa kalla sama da mutum 40 ne suke a wurin da gobar ta tashi yayin da suke kan ɗiban ɗanyen man. Ko a cikin watan Satumbar bana, rundunar tsaro da ke tabbatar da kwantar da tarzoma ta lalata haramtacciyar matatar mai da ke a garin Omechem a karamar hukumar Ece ta jihar Rivers. A karo na biyu a cikin shekarar da ta gabata ne aka samu fashewar wasu abubuwa a iriri waɗannan wurare da kuma ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a yankin. Yankin Niger Delta dai ya kasance yanki mai ƙarfin arzikin man fetur, kana ƙarfin arzikin Najeriya ya dogara da shi da kaso mafi rinjaye wajen tafiyar da harkokin ƙasar. Sai dai duk da wannan arziki, al'ummar yankin Niger Delta da sauran al'ummomin ƙasar na ci gaba da zama cikin talauci bisa zargin cewa wasu da ba su da kishin ƙasa na waƙa cika tashi kan dukiyar ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To wannan kenan. Daga Najeriya sai mu tafi Iran, wanda gwamnatin Iran ta yi afuwa ga fursunoni guda 1,000 albarkacin watan Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gwamnatin Iran ta yi afuwa ga sama da fursunoni 1,000 daga gidajen yarin ƙasar domin murnar bikin Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wata kafar yaɗa labarun gwamnatin ta ce an kuma sassauta hukuncin kisa da aka yankewa mutane 54. Dama dai ala ayyi halin jagoran addini na ƙasar Ayatullahi Ali Khamenei kan yi afuwa ga fursunoni a lokutan murna na addinin Musulunci, wato idan wannan wata na Rabiu Awwal ya kama, hakan tana faruwa a ƙasar Iran ɗin, kamar yadda dai yanzu aka bayyana cewar fursunonin an yi musu afuwa sama da mutum 1,000 albarkacin zagayowar shekarar addinin Musulunci ko kuma fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To jagoran kuma shugaban ƙasar Ayatullahi Ali Khamenei kan yi afuwa a kowane lokaci idan irin hakan ta faru, kamar yadda labaran ya rawaito akan hakan. To fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma imana gamdakatar, ya kuma ƙara mana tsawon rai da lafiya da arziki mai ɗorewa. Mai sauraro, rahotannin kenan da ka saurara daga cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda da haka da haka muka kawo ƙarshen rahotannin namu. Fatan mu dai Allah ya iya mana. Mai sauraro, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani rahoto ko wani batu ko wani tsokaci dangane da halin da ake ciki a faɗin duniya da ma Najeriya da Afirka baki ɗaya da jamhuriyar Nijar, ka iya turo mana wannan saƙo ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya tare da fatan alkhairi da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka da haka sai dai mu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.